الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Litinin wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na uku a cikin wannan wata, shine kuma zama na 17 a cikin sura. Muna cikin aya ta 45, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Na'am, hankalinka ya dawo karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah yayi kira zuwa ga masu imani, aka buɗe bayanin da kira don a nuna muhimmancinsa, aka kuma keɓance masu imani da kira don a nuna kira ne da muminai kaɗai suke amsa shi. Aka ce da su: idza laqitum fi'atan, idan kun haɗu da wata tawaga, ana nufin tawaga ta kafirai a filin yaƙi, fasbutu, to ku tabbatu akan digadiganku, kada ku ji tsoro, kada ku gudu. A daidai wannan gabar muke a darasin da ya gabata a jiya, lokaci ya ƙure mana. Lafazin fasbutu ai fasbutu liqitali, ana nufin ku tabbata, ku tabbatu domin yaƙar su. Wala taza'za'u wala tafirru minhum, kada ku girgiza, kada ku tsorata, kuma kada ku gudu kuna masu basu baya. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, ma'aiki yana cewa la tatamannau, a wata arwayar Muslim, la tamannau liqa al'adu fa idza laqitumuhum fasbiru. Kada ku yi gurin haɗuwa da maƙiyi, ma'ana kada ka riƙa fatan Allah ya kawo yaƙi, kada ka riƙa fatan Allah ya kawo bala'i. Akwai masu cewa kaddara iso, kaddara iso na shirya, saboda shi ya sha maganin bindiga, ko ya sha maganin wuka, ko ya sha maganin kaifi, ko ya yi sihiri, ya yi sihiri wanda yake hana wuka ta yanka shi, wanda yake hana wato bindiga ta harbe shi, sai ya ce wai bala'i ya zo, ya shirya. Wannan kuskure ne. Ba a gurin haɗuwa da maki, ba a fatan haɗuwa da maki, ba a fatan bala'i. Wannan kuskure ne a musulunci, ka yi fatan bala'i. Hatta gurin mutuwa ba a so, ka ce ya Allah ka kashe ni in huta. Sai dai ka ce in mutuwar ta fi min alkhairi, Allah ka karɓi raina, in kuma rayuwar ta fi min alkhairi, Allah ka rayar da ni. Amma ba za ka ce ni Allah wannan ciwon ma ka kashe ni in huta, kuskure ne. Duk wani abin da yake bala'i ne, maƙiyi ne gare ka, to ba a gurin haɗuwa da shi. Amma manzo Allah ya ce fa iza laqitumuhum fasbiru, amma idan kuka haɗu da maƙiyanku to ku yi haƙuri. Kun haɗu da maƙiya a filin yaƙi, ku yi haƙuri. Ka haɗu da maƙiyinka talauci, ka yi haƙuri. Kar ka nuna halin abin nan wani hali na raki ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kar ka je ka jefar da kanka, kar ka je ka wulakantar da kanka, kar ka je ka kaskantar da kanka saboda talauci. Talauci ai ba hauka ba ne. Kar ka je ka wulaƙanta kanka, ka kaskanta kanka, ka je inda za a riƙa kyarar ka, ana zagin ka, ana jifan ka saboda kana fama da talauci. Talauci makiyi ne, amma Allah ya haɗa ka da shi, to ka daure, kai haƙuri, ka nema daga wajen Allah. Kai ma bawan Allah ne, yadda ya ba wa ne ya ba wa ne, kai ma zai baka. In ka roƙe shi, ka daure, ka koma gare shi, Allah zai baka. Rashin lafiya maƙiyi ne, ba a gurin haɗuwa da rashin lafiya, amma idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, ka yi haƙuri, ka daure har zuwa lokacin da Allah zai baka lafiya. Ka nemi magani ta hanyar da ta dace. Kar ka je wajen boka, kar ka je wajen masu tsibbo, kar ka je wajen kaza. Ka nemi magani ta hanyar da shari'a ta yadda. Wannan shine ma'anan haƙurin. Da haka kar ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, amma idan kuka haɗu da su, ba cikin ku kuka yi burin hakan ba, to sai ku daure, Allah yana tare da ku. Hadisi ne Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. A wata ruwaya ta Abin Nadr, wanda Bukhari da Muslim shi ma ya fitar da ita, game da littafin wani mutum daga cikin kabilan Aslam, wanda yana daga cikin sahabban manzon Allah, ana ce masa Abdullahi bin Abi Aufa. Abdullahi bin Abi Aufa ya rubuta wani littafi, wata wasiƙa zuwa ga Umar bin Ubaid a lokacin da ya tafi wajen Haruriya. Haruriya su ne Khawarij wanda suka fanɗare daga ƙarƙashin gwamnatin Ali, suka je suka kafa sansaninsu a gurin da ake kira Harura. Su ake kiransu Haruriya, su ne Khawarij, su ne wanda dai wani 'yan ta'adda a yau wanda suke ta'addanci da sunan musulunci suke koyi da su, irin 'yan Boko Haram, irin su ISIS kinnan, irin su Alka'ida da sauransu. Dukkaninsu za ka samu suna kan wannan aƙida ne ta Khawarij. Shine wato yaƙar musulmi da yin tawaye ga gwamnatin musulmi da kuma yaƙar musulmi da kashe musulmi da sauran abubuwa da suke da shi na munanan aƙidu. To ya tafi wajensu, to sai ya rubuta masa wasiƙa ya aika masa. Shi ya tafi wajen Khawarij, ma'ana ya ɗauki kansa ya kai kansa wajen Khawarij. To sai ya rubuta masa wasiƙa, shi Abdullahi bin Abi Aufa sai ya rubuta wa Umar bin Ubaid wasiƙa, yana ba shi labari cewa manzon Allah ya kasance bi ba'di ayyamihi allati laqiya fiha al'adu. Manzon Allah lokaci ya kasance, wato manzon Allah ya kasance a wani lokaci cikin kwanakinsa da yayi yaƙi da makiya, lokacin da ya haɗu da makiya za su yaƙi, sai ke koya masa yadda ake yaƙi. Ya tafi domin ya yaƙe su, sai rubuta masa wasiƙa yana koyar da shi ladabi da manzon Allah yake bi idan ya tafi yaƙar makiya, ladabi da manzon Allah yake bi idan manzon Allah ya haɗu da makiya a filin yaƙi. Yantaziru hatta idza malat ash-shamsu qama fihim, yakan jira har zuwa lokacin da rana ta karkata daga tsakiya bayan azahar kenan, yakan miƙe a cikin sojojinsa na yaƙi, yana bashi abin da ya faru ne, abin da manzo Allah ya aikata, har sai da rana ta karkata daga tsakiya sai ya miƙe. Faqala, ya ce ya ayyuhan nas, ce ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kada ku yi gurin haɗuwa da maƙiyi a filin yaƙi, kar ka yi gurin haɗuwa da maƙiyi. Was'alullaha al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbiru, amma idan kun haɗu da maƙiyan a filin yaƙi to ku haƙuri, ku daure, kada ku nuna raki, kada ku gudu, ku tabbatu. Wa'lamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, kuma ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba ne. Aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba. Takobi makami ne da ake amfani da shi domin yaƙi. To aljanna tana ƙarƙashin inuwar wannan takoba, ma'ana sai an yi jihadi sannan musulunci ya tabbata, a yi aiki da shi sannan a samu aljanna. Sun maƙaman nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce sannan sai manzo Allah ya miƙe yana addu'a, yana Allahumma munzil alkitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Ya Allah, wato wanda ya saukar da littafi, ma'ana alqur'ani, wa mujri as-sahab, wanda yake gudanar da girgije, yake gudanar da hadari, ya koro shi daga wani sashi zuwa wani sashi domin yayi ruwa, wa hazim al-ahzab, wanda yake wato karya rundunoni na makiya, wanda yake karya rundunonin mayaka na makiya, Manzo Allah ya ce ihzimhum, ya Allah muna roƙonka ka karya su, wansurna alaihim, ka ba mu nasara akan su. Wannan yana daga cikin ladabi na mayaƙi ko shugaba na mayaƙa idan an fita filin yaƙi. Yakan tashi ya musu huɗuba, kar ka yi gurin haɗuwa da makiya, kar ku yi gurin haɗuwa da maki, amma idan an kun haɗu da shi a filin yaƙi to ku daure, ba gudu ba ja da baya. Ɗayan biyu ne, imman nasar wa imman shahada. Ko dai a yi nasara musulunci ya ci gaba, ko kuma ka yi shahada ka je ka samu aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wato ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, ya ku masu imani idan ku haɗu da wata tawaga ta kafirai a filin yaƙi to ku tabbatu akan digadigan ku, kada ku tsorata, kada ku girgiza. Wazkurullaha kathira, sannan ku ambaci Allah da yawa. Ay wazkurullaha ta'ala inda liqa'il aduwi dhikran kathira, ku ambaci Allah a lokacin haɗuwa da makiya ambato mai yawa, bi qulubikum wa alsinatikum, ambatan Allah da zukatanku, ma'ana tuna Allah da tuna dokokin Allah a cikin zukatanku, da tuna matsayin Allah da girman Allah da ƙuduransa a cikin zukatanku, wa alsinatikum, da kuma ambatansa da harsunanku, litudriku ma tatlubuna min al-intisari ala aduwikum, domin ku samu abin da kuke nema na nasara akan makiyanku. Anan akwai ishara zuwa ga cewa tabbatuwa a filin yaƙi yana daga cikin sabubban samun nasara a filin yaƙi. Tabbatuwa da rashin tsoro da rashin gudu da ja da baya, wannan yana daga cikin sabubban nasara al-ma'nawiyya, wanda da shi ake samun abin da a wannan zamani ake ta'abiri da alquwwatur ruhiyya, abin da suke cewa alquwwatur ruhiyya, ma'ana ƙarfin zuciya. Zai mutum bai da tsoro, to da rashin tsoro ake samun nasara. Lokacin da wato sojoji suka karɓi ƙasar nan, an yi ta barazana iri-iri, za a kawo musu hari, za a yi kaza, za a yi kaza, amma da yake sun samu wannan kuwa din, sun samu wannan asabat kin, ba su tsorata ba, ba su ja da baya ba, wannan shi ya zama dalilin samun nasararsu. Lokacin da ake musu barazanan nan, inda sun tsorata sun saki, to kuma da yanzu turawan sun dawo kuma sun ci gaba da mulkan mu fiye da yadda suke yi a da, sun ci gaba da azabtar da mu fiye da yadda suke yi a da. Amma da suka cije, suka daure, suka tabbatu kamar yadda Allah ya umarni a cikin wannan ayar, wannan sai zama ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suke samun nasara har yanzu. Aka tabbatuwa akan jigajigai da rashin tsoro yana daga cikin sababban samun nasara. Sannan ana nuna mana cewa makami mafi girma a filin daga, makami mafi girma a filin daga shine ambaton Allah, shine zikirin Allah, da kuma yin biyayya ga Allah da kwatanta umarninsa. Domin daga Allah ake samun nasara, ake neman nasara, daga gare shi ake neman madad, ake neman taimako da duk wata nasara. To idan aka zo aka tinkari abin da ake neman nasara a kansa, to abin da ake buƙata na farko a tabbatu akan digadigai, babu tsoro, ba ja da baya, ba shakka, ba taraddudi. Abu na biyu shine ambaton Allah, zikiri, ambaton Allah. Ambaton Allah kuma ya ƙunshi tuna shi da zuci da ambatonsa da harshe da kuma kiyaye dokokinsa. Duk abin da ya shafi dokar yaƙi ko kuma da dokar abin da ake neman nasara a ciki, ka kiyaye dokar. Ko ma menene kake neman ka samu nasara a ciki, to kai ƙoƙari kaga ka kiyaye dokar Allah a cikin wannan abin. Akwai masu cewa ita duniya sai dai a neme ta ta hanyar banza. Idan duniya kake nema, ma'ana suna ganin mutumin da yake neman mulki ko yake neman kuɗi ko yake neman zinariya a cikin rami, to dole sai ya ɗan kauce, ya ɗan ratse, ya ɗan kauce sannan ya samu nasara. Wa ya gaya maka? Da ka sai ya kamo bunsuru a bakin rijiyar da zai fara tono na zinariya. An fara tono sai ya kamo bunsuru sai ya yanka. Wannan bunsurun da ka yanka shirka ne, ka yi shirka, ka yi mafi girman laifi. Ya za a yi Allah ya baka nasara? In kaga ka samu nasarar ma daga shedan ne, dan ya ƙara batar da kai, ya ƙara jefa ka jahannama. Mai amfanin zinarin da zaka samu a nan a duniya dan ka ji daɗin duniya, ka je lahira ka shiga wuta? In ka je lahira ka shiga wuta, cikin minti ɗaya ya isa, minti ɗaya ya yawa ka manta daɗin da ka sha a duniya. Idan mutum ya je lahira ya shiga wuta, cikin ƙiftawar ido zai manta duk daɗin da ya sha a duniya. Idan mutum kuma ya je lahira ya shiga aljanna, duk azabar da ya sha a duniya saboda talauci, In ya je ya shiga aljanna, cikin kiftawar ido zai manta da duk wata wahalar da ya sha. To me amfanin daɗin da zaka sha ƙarshe ka yi ƙarshen kifi a ruwa, abin nan ƙarshen kifi a wuta? Kifi ne zai rayu a cikin ruwa cikin sanyi yana jin daɗi, amma ƙarshe a tukunya zai ƙare. Ƙarshensa a tukunya zai ƙare, a ɗauke shi a jefa shi cikin tukunya, a dafa shi, a soya shi. To me amfanin ƙarshen kifi? Ka ji daɗi kuma ka je lahira ka shiga wuta, me amfanin wannan? To wasu ba ruwansu, in dai zai samu to komai zai iya yi, zai iya tsafi, zai iya sihiri, zai iya yanka dabba da sunan wai neman sa'a. Zinariya ai tare da aljanu take, tare da shaidanu take, sai an yi yanka. Mushriki, wannan shirka ne. Duk abin da kake neman nasara a cikinsa, to ka kiyaye dokokin Allah, in dai daga Allah kake neman nasara. In kuma daga wajen shaidanu kake neman nasara, ka san kai ma baka da nasara. In dai daga wajen shaidanu da aljanu kake neman nasara, in dai daga wajen shaidanun aljanu kake neman nasara, me matsayin shaidan? Maƙiyin Allah ne, Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. Gaba ce, adawa ce tsakaninsa da Allah, adawa ce tsakaninsa da bayan Allah na gari. Kai kuma sai ka kulla alaka da shi, me kake tsammani? Wace gudunmuwa zai baka? Zai baka gudunmuwa ne zuwa jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Dan haka ambaton Allah, zikirin Allah da kiyaye dokokin Allah shine yake zama babban makami a wajen yaƙin neman nasara. Kowane irin yaƙi ne, yaƙi ne na musulunci ko kuma yaƙi ne na neman kowace irin nasara. In dai wani abu ne na alkhairi kake neman nasara a ciki, to ka yawaita ambaton Allah, zaka samu nasara. Sannan ana nuna mana cewa wannan ayar tana nuni zuwa ga cewa duk mutanen da suka haɗu da maƙiya a filin daga amma sai ba su tabbatu ba, ya zama suna tsorata, suka tsorata, kafafuwansu suna rawa, ƙirjinsu yana dukan uku uku, idansu sun fiffito saboda sun ga maƙiya, sun kasa tabbatuwa, sannan ba sa yawan ambaton Allah, to ba za su ci nasara ba. Wannan shine mafhumin da muke fahimta daga wannan. Dan an ce in kun haɗu da makiya ku tabbatu, sannan ku ambaci Allah da yawa. Ashe idan ba a tabbatu ba, ba a ambaci Allah da yawa ba, mai zai zo biyo baya? Rashin nasara. Domin idan ana son a samu nasara, tabbatuwa za a yi, sannan kuma a ambaci Allah, a yi ta zikiri ana ambaton Allah. Amma idan aka rasa wannan, ba a tabbatun ba, ana ta ƙoƙarin gudu, an tsorata, sannan ya zama ba a ambaton Allah, sai dai ana kiɗa, ko masu fita kiɗa, masu fita yaƙi da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da saɓan Allah kenan. Kaga ba nasara a nan, ba su kama hanyar samun nasara ba. Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi rahimahullahu ta'ala yake cewa law rukhisa li ahadin fi tarki dhikri la rukhisa li Zakariya. Inda za a yi wa wani rangwame, inda za a yi wa wani sassauci ya bar zikiri, ya daina zikiri a wani lokaci, ya ce to da an yi wa Zakariya rangwame, Annabi Zakariya, a lokacin da Allah ya ce masa Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza, sai ya ce waskur rabbuka kathira. Lokacin da aka bashi alamar da za ta nuna ya samu haihuwa, abin da ya samu ɗa, matansa ta samu juna biyu, shine zai kasa yin magana, ba zai iya wa mutane magana ba har tsawon kwana 3. Amma sai aka ce wazkurullaha kasira, amma a cikin wannan halin ka ambaci Allah da yawa. Da haka duk maganan da yake son yayi ba zai iya ba, amma in yayi niyya zai yi zikiri sai ya ji bakinsa ya miƙe. In zai ce la ilaha illallah sai ya ji bakinsa ya miƙe. In zai yi tasbihi sai ya ji muryansa ta fita. Amma in zai yi wata magana wadda ba zikiri ba sai ya kasa. Inda za a yi wa wani rangwame a ce to ya ɗauki wani tsawon lokaci ba tare da ya yi zikiri ba, da Annabi Zakariya ne. Amma duk da halin da ya shiga na kasa yin magana, sai da Allah ya ba shi damar ya ci gaba da yin zikiri, saboda wani abu ne da ba a rabuwa da shi. Shi zikiri wani abu ne da ba a so ka shagaltu da shi ko daidai da kiftawar ido. So ake harshen ka kada ya gushe a koyaushe yana ɗanyatuwa da ambaton Allah. Yace kuma walau rukhisa lirrajuli, abin da ya ce walau rukhisa lirrajuli yakunu fil harbi, ya ce kuma da an wala rukhisa lirrajuli yakunu fil harb, inda za a yi wa wani rangwame ya daina yin zikiri, to da an yi wa mutumin da yake cikin halin yaƙi rangwame ba sai ya yi zikiri ba. Kana cikin yaƙi ana kawo hari, wani ya kawo sara da takobi, kana ƙoƙarin kaucewa, kai ma kuma kana kai sara, amma duk da haka ba a rangwanta maka ba, aka ce sai ka yi zikiri kuma da yawa.
Wannan ya nuna shi zikiri ba lokacin barinsa. Allah ya ce idza laqitum fi'atan fasburu fasbutu wazkurullaha kathiran. Ya ku masu imani, idza laqitum fi'atan, idan kun haɗu da wata tawaga a filin yaƙi, fasbutu, to ku tabbatu, wazkurullaha kathira, kuma ku ambaci Allah da yawa. A filin yaƙi kana yaƙi ana harbin ka da bindiga, amma ba hana ka ba, ba umarce ka da kabar zikiri ba. A wannan halin aka ce ka yawaita zikiri, zikirin zuci da zikirin harshe, da kuma ƙoƙarin kiyaye duk wata doka. Kar ka harbe wani ya mutu kuma ka zo kana yanke kunnuwansa ko ka zo kana faɗa fasa cikinsa. Duk shari'ar musulunci ta yi hani game da wannan. Duk wata doka da shari'a ta gindaya ka yi ƙoƙari ka kiyaye ta. Malam Qatada, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa iftarada Allahu azza wa jalla zikrahu ala ibadihi ashghala ma yakunun. Allah ya wajabta wa bayansa zikiri, ambaton Allah, ya wajabta zikiri akan bayansa a lokacin da suka fi kowane lokaci shagaltuwa, shine lokacin yaƙi, inda dirabi bisuyuf, a lokacin da suke dukan juna da takobi. Amma Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da yin zikiri. Yace wa hukmu hadha dhikr, hukuncin wannan zikirin, an yakuna khafiyan, ana so zikirin ya kasance murya ƙasa, ba wai ihu za ka yi ta yi kana ta zikiri Allahu akbar Allah, ba haka aka ce ba. A'a, zikirin za a yi shi ne cikin murya mai sassauci. Abinda ake so dai ka yawaita ambaton Allah, amma murya ƙasa, ba tare da ɗaukaka murya ba. Me yasa? Yace li'anna raf'a sauti fi mawatin al-qital, ya ce radi'un makruh idza kana adh-dhakiru wahidan. Yace saboda daga murya a filin yaƙi da zikiri, mutum ya ta daga sauti yana daga muryansa a filin yaƙi, to wani al'amari ne wanda yake makruhi idan mai yin hakan mutum ɗaya ne. Ma'ana kai kaɗai kai ta ihu, kai ta ihu kana daga murya Allahu akbar kai kaɗai, to ba a son wannan. Fa amma idza kana min al-jami', amma idan dukansu ne suka haɗu suka ɗaga murya a lokaci guda suka ambaci Allah inda alhamlati, a lokacin da za su kai ɗauki, ma'ana lokacin da za su kai hari, sai suka ɗaga murya gaba ɗaya Allahu akbar a lokaci guda, fa hasanun, to wannan abu ne mai kyau. Li'annahu yafuttu fi a'da'il adu, domin hakan zai sace gwiwoyin makiya, zai sa gwiwoyinsu su yi sanyi. Lokacin da duk suka kai farmaki gaba ɗaya, sojojin suka kai hari, to sai su tafi tare da ambaton Allah a lokaci guda, to wannan zai firgita makiya. Amma kai kadai ana ta yaƙi can a jika kana Allahu akbar Allahu, kai kadai a gefe ɗaya, to ba a san wannan. Yawwa, sai kai zikirin murya ƙasa. Amma lokacin da za a kai farmaki ana iya haɗuwa da sauti guda a yi kabbara a ambaci Allah a kai musu farmaki, to wannan zai sa su tsorata. Sannan ana nuna mana cewa wato shi bawa ba a so ya riƙa gajiya da zikiri, ba a son bawa ya riƙa jin ya ƙosa da zikiri. A duk lokacin da yake cikin wani hali, kowane hali ne, to so ake ya shigaltar da zuciyarsa da zikiri fiye da komai. A duk lokacin da ya shiga cikin wani damuwa, to a lokacin ma aka fi son ya matsa da zikiri. A lokacin da zuciyarsa ta shigaltu da abubuwa, to a lokacin ne ake so ya dawo hankalinsa zuwa ga zikiri. Tunda aka ce ka yi zikiri a lokacin yaƙi, ka san cewa a lokacin yaƙi lokacin da ne hankalinka yake karkasuwa kashi-kashi, amma duk da haka aka ce yi zikiri. To wani shagali ne na duniya wanda ba yaƙi ba zai hana ka zikiri? Kasuwanci zai hana ka zikiri? Yaƙi bai hana ka zikiri ba. Aikin likita ne zai hana ka zikiri? Yaƙi bai hana ka zikiri ba. Tuƙin mota ne zai hana ka zikiri? Yaƙi bai hana ka zikiri ba. Wa'annan abubuwa duk ba su kai yaƙi haɗari ba, duk ba su kai yaƙi shigaltar da zuciya ba. Amma duk da haka aka ce ka yi zikiri a halin yaƙi. Balantana dan kana tiyata a matsayinka na likita, balantana dan kana tuƙi a matsayinka na direba, balantana dan ana maka aski ko ma'aski yana maka aski ko kai kana aski, ka ce kuma shikenan zuciyanka ta shagaltu baka zikiri. Menene zai shagaltar da zuciyanka daga zikiri in har ba a yarda zuciyanka ta shagalta ta bar zikiri a lokacin yaƙi ba? To menene zai shagaltar da zuciyanka daga barin zikiri? Don haka ba a so mutum ya rarraba zuciyansa su tafi cikin abubuwa da dama da zai shagaltu daga barin zikiri.
Allah ya yi umarni da yawaita yin zikiri a lokaci mafi kunci a rayuwa, shine lokacin yaƙi. Allah ya yi umarni da yin zikiri a lokaci mafi kunci a rayuwarka, wanda shine lokacin da kake yaƙar maƙiyi, wanda shi burin sai ya kashe ka. Lokacin da yaƙi ya kace ne, Allah ta'ala ya ce ku ambaci Allah da yawa. To wannan abu ne da yake fili akan cewa musulmi ya kamata a gare shi ya yawaita zikiri, ya yawaita ambaton Allah, musamman ma a lokacin da yake cikin kunci. Nan aka fi son yawan zikiri, ma'ana kuncin yana karuwa, yawaitan zikirin yana karuwa, haka ake so. A duk lokacin da kake shiga kunci, kake shiga damuwa, kake shiga matsala, to a lokacin ake so kuma ambatonka game da Allah da tuna Allah kai ƙara yawa. Muna fahimtar wannan daga wannan ayar. Sannan ana nuna mana cewa idan ya kasance yawan ambaton Allah, yawan zikiri abu ne da shari'a take buƙata a lokacin da bawa ya fi shagaltuwa, zuciyarsa ta fi shagaltuwa fiye da kowane lokaci, amma aka ce a lokacin aka ce masa ya yawaita zikiri a lokacin da hankalinsa ya fi kowane lokaci tashi, amma aka ce ya yawaita yin zikiri, to mai kake tsammani game da wanda yake cikin zaman lafiya, hankali kwance, a ofis yake a zaune, ga kilim yana bashi sanyi, yana cikin mota tana bashi sanyi, yana cikin gida ga kayan alatu, nan kayan marmari, nan su dankali, nan su kaji a soye a gaban shi a ajiye, amma kuma duk da haka sai ya manta Allah, sai dai ka je yana waƙa. Ya ɗauko mangoro yana tsotsa yana waƙa, ya ɗauko kankana yana cizo yana waƙa. Shi ɗan duniya wanda yake yaƙi ga mutuwa tana tunkararsa, aka ce ba a yarda ya daina zikiri ba. Amma kai da kake cikin daɗi, kake cikin natsuwa, kake cikin kwanciyar hankali, to kai ma kake tsammani kuma sai an ce maka yi zikiri? Wanda yake cikin wancan halin aka ce ya yawaita ambaton Allah, yaƙi ba, kar ya bari zuciyarsa ta shigaltu da wani abu ya hana shi yin zikiri, ya yawaita zikiri a halin yaƙi. Kai da kake zaune a cikin kilim, fanka tana baka iska, sai an ce maka zikiri? Haka buƙatar sai an ce maka zikiri. Kai kafi buƙatar, kai kafi kowa buƙatar ko kuma kamatar ka yawaita yin zikiri. Kai da kake cikin natsuwa, kake cikin kwanciyar hankali, kake cikin ni'imomin Ubangiji, kai ya kamata ka fi kowa yawan ambaton Allah. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin, juz'i na 2, shafi na 399 zuwa shafi na 400, ya ce qarana dhikra bil jihad. Allah ya gwamaya zikiri da jihadi, ma'ana ya haɗa zikiri da jihadi a guri ɗaya, ya haɗa ambaton Allah da jihadi a guri ɗaya. Fa amara bi zikrihi inda mulaqatil aqran, yayi umarni a ambace shi, a yawaita ambatonsa lokacin haɗuwa da makiya, wa mukafahatil a'da, lokacin da ake ƙoƙarin wato tunkarar makiya. Sai ce wal muhibbuna yaftakhiruna bi zikri man yuhibbunahu fi hadhihi al hal. Ɗabi'a ce ta masoya, masoya suna alfahari da ambatan wanda suke so a irin wannan halin. Masoya, ina 'yan soyayya, suna alfahari da ambatan wanda suke so a irin wannan halin. Ce wa hadha kasirun fi ash'aril arab, wace wannan yana nan da yawa a cikin waƙe-waƙen Larabawa. Balarabe mawaƙi sai ya shiga cikin wani kunci, sai a je yana masoyiyarsa waƙa. To wannan ita ce alamar da take nuna yana son tafiye da komai. Kamar kai ne kun tafi irin masu tafiya Italiya, kana cikin teku wannan, ko kuma kuna cikin Sahara za ku je Libya, gaba da baya Sahara, ba kwa ganin ko ina, sai a ji kana ambatan masoyiyarka. To wannan alamu ne da yake nuna kana santa. Domin in ana cikin halin kunci, to akan bar komai a shigaltu da kai kawai. Shi yasa a ranar gobe kiyama ake nafsi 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 nafsi, kowa ta kaina ta kaina. Likulli imri'in minhu yawma idhin sha'nun yughni, kowanne sha'anin da yake gabansa ya wadatar da shi. A filin alkiyama wani baya tuna wani. Aisha har tambayar manzo Allah ta yi, shin mutum zai iya tuna iyalinsa? Yace a gure dai uku baya iyawa: lokacin rabon takardu, da lokacin da ake dora littafinka akan sikeli, da lokacin hawan siradi. Baka tuna kowa sai kanka a lokacin, kowa ta kansa, nafsi nafsi, saboda matsalar da ake ciki ta kai matsala. Rana ce da uwa take shigaltuwa da ɗanta, ta shigaltuwa ta bar ɗanta da ta haifa jariri. Abinda ko yasa uwa ta yi wannan, ka san ko ba ƙaramin abu ba ne ba.
To idan aka ga mutum yana cikin kunci kuma yana ambaton masoyiyarsa ko masoyinsa, alama ce ta cewa soyayyar ta kai ƙarshe. Shi yasa Larabawa ake samun wannan a cikin waƙe-waƙensu. Wa huwa mimma yadullu ala quwwati mahabba. To wannan yana nuni zuwa ga ƙarfin soyayya. Fa inna zikra al-muhibbi mahbubahu fi tilka al-hal allati la yuhimmu al-mar'a fiha ghayru nafsihi. Yace ambatan masoyi a irin wannan halin, irin halin da mutum baya himmantuwa da komai sai kansa, amma aje yana ambatan masoyinsa, ya dullu ala annahu indahu bi manzilati nafsihi. To wannan yana nuni zuwa ga cewa masoyin nan nasa matsayinsa ɗaya da ransa a wannan halin, au a'azzu minha, ko masoyin nasa ma har ya fi ransa matsayi a wajensa, shi yasa ma yake ambatansa. Wa hadha dalilun ala sidqil mahabba. To kaga wannan dalili ne da yake nuna gaskiyar soyayya. Ana kawo maka hari da takobi ko ana kawo maka farmaki da bindiga, kana ambaton Allah, alama ce cewa kana son Allah, alama ce cewa kana son Allah, baka manta shi ba har a cikin wannan halin. Tunda baka manta shi ba har a wannan halin, to alama ce cewa zuciyanka tana cike da soyayyarsa. To kaga sai ya zama duk wanda ya samu kansa irin wannan halin yana tare da soyayyar Allah, wanda baya manta Allah a irin wannan halin, duk da yana cikin hadari amma bai manta ubangijinsa ba. To wannan ya nuna ya fi son Allah fiye da kansa ke. Kuma haka ake so, so ake ka fi son manzon Allah fiye da kanka, ka fi son Allah fiye da kanka, haka ake so. To wannan yana nuna maka cewa ashe da zikiri da sallah su ne mafi girman ibadodi, domin da zikiri da sallah su ne aka yi umarni a yi su har a halin yaƙi, har a halin yaƙi. Ana cikin halin yaƙi amma Allah subhanahu wataala yake cewa a ci gaba da mai a yi sallah. Aka faɗi kaifiyar da za a yi sallar idan yaƙin bai kace mai ba, wanda ake kira salatul khawf. Idan kuma an yaƙin ya kicime, wa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kuma yaƙin ya kace me, to farijalan aw rukbana. Ku yi yaƙin kuna kan abin hawa ko kana gudu da kafarka. Abin nan ku yi sallah, ku yi sallah kana kan abin hawa ko kuma kana gudu da kafarka, kana kan dokinka kana kai sara, ana kama ka sara kana sallah, ba hana ka sallah ba, a ce ka ƙyale sallah lokacin ta ya wuce ba saboda yaƙi. Kana ƙasa kana yaƙar maƙiya, ka kai sara a kawo maka sara, amma in azhar ta yi yaƙin bai tsaya ba ko la'asar, sai ka kabbarta sallah a wannan halin, kana gudu kana sallah. Ka kai sara, ka yi Allahu akbar, ka yi alamar ruku'i, ka sunkuyar da kanka kamar alamar na tafi ruku'i. Ka tafi ruku'i, ka yi tasbihi, ka ɗago daga ruku'i, ka yi yadda ake sallah. Tunda ana cikin bulaguro ne, ana cikin yaƙi, ka yi raka'a biyu. In kuma a cikin garinku ne, ka yi raka'a huɗu a cikin sallar. Kana gudu kana sallah, kana yaƙi kana sallah, ana kawo maka harbi kana gocewa kana sallah, a harbo kibiya, a harbo bindiga, ka kauce kana sallah. Ba a ce mutum ya bar sallah ba a halin yaƙi dan yana yaƙi. To menene da zai hana ka sallah kuma? Rashin lafiya baya hana sallah dan kan inda kana cikin hankalinka. Bulaguro baya hana sallah. In ma mota ta ki tsayawa, i sallan a cikin mota. In dai lokacin sallah zai wuce, kaga lokacin sallah zai wuce kuma an ki tsayawa, to i sallan a cikin mota. Ba a barin lokacin sallah ya wuce. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ba a barin lokacin ta ya wuce saboda shagaltuwa da wani abu ko ma menene, sai dai mantuwa, sai dai abin da ya shafi mantuwa ko bacci ya ɗauke mutum ko wani abu. To haka shi ma zikiri ba a mantawa da shi, ba a mantawa da zikiri a duk halin da ake ciki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Ka tsayar da sallah domin tana hana alfasha da munkari, kuma lallai ambaton Allah shine akbaru, shine abin da yake mafi girma. Da haka wa'annan ibadodin ibadodi ne masu girma ya ku yan uwa, sallah da ambaton Allah. Zaka fito daga gidanka ka yi zikiri, zaka shiga gidanka ka yi zikiri, zaka kwanta da iyalinka ka ambaci Allah, zaka kwanta bacci ka ambaci Allah, zaka sha abin sha ka ambaci Allah, zaka hau abin hawa, motarka ko abin hawanka, ka yi zikirin da ake yi wanda sunna duk ta karantar da su. Wannan shine zai baka tsaro da kariya. Safe da yamma akwai zikirin safe da yamma, akwai zikirin bayan salloli wanda ake a bayan sallolin farilla. Zaka fita gidanka, zaka shiga gidanka, zaka shiga masallaci, zaka fita masallaci, zaka sa kaya a jikinka, zaka sa sababbin kaya, Ka yi zikiri. Za ka ci abinci, ka yi zikiri. Za ka sha abin sha, ka yi zikiri. Duk abubuwan da ka sani, duk wani motsi da za ka yi, akwai da shari'a ta cike. Har duk wani motsi, ban ɗaki za ka shiga ma sai ka kiyaye ladubba, sai ka yi zikiri na shiga ban ɗaki, akwai na fita ban ɗaki. In ka shiga ban ɗakin kuma akwai kaifiya, ba a san ka kalli nan ko nan, ka kalli alƙibla ko ka ba wa alƙibla baya, da sauran adab suna nan, malamai suna ta karantarwa. Wannan shine musulunci, wannan shine musulunci. To riko da waɗannan abubuwa shi ke samar da nasara. Ambaton Allah, kiyaye dokokin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan, ya ku masu imani, idan kun haɗu da wata tawaga a filin yaƙi, fasbutu, to ku tabbatu, ba ja da baya, wadhkurullaha kathira, sannan ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa, wazkurullaha kasiran, haka ne, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta. Domin rabauta tana tare da kiyaye waɗannan abubuwa, tabbatuwa da kuma yawan ambaton Allah. Shi yasa ya ce la'allakum tuflihun, domin ku rabauta, ku samu nasara a cikin abin da kuke nema. Sannan ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u. Malam Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce wa la tanaza'u ay la takhtalifu. Wa ati'ullaha wa rasulahu, kuma ku yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, da kuma manzansa, ma'ana ku bi Allah da manzansa. Wa la tanaza'u, kada ku yi jayayya, ay takhtalifu fima bainakum, kada ku sassaba a cikin abin da yake tsakaninku. Fatafshalu, wannan zai sa ku tsorata, ay tajbunu, wannan zai sa ku tsorata. Wa tazhaba rihukum, sannan kuma ƙarfinku da kwarjininku da daulanku ya tafi, ay quwwatukum wa daulatukum, da ƙarfinku da daulanku duka za ta tafi idan kun tsaya kuna jayayya da juna. Wasbiru, da ka ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, bin nasri wal aun, yana tare da su ta hanyar ba su nasara da kuma gudunmawa. Da ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ay wa ati'u Allah wa rasulahu ayyuhal mu'minun bimtisali amrihima, ku yi biyayya ga Allah da manzansa ya ku masu imani. Me ake nufi da biyayya? Shine imtisali amrihima, kwatanta umarninsu, abin da suka ce ayi ayi, washtinabi nahyihima, da kuma kauracewa haninsu, abin da suka hana ku kaurace masa. Abinda Allah da Annabi suka ce ayi, mu yi haƙuri mu yi. Abinda Allah da manzon Allah suka ce a bari, mu daure mu bari. Nan ana nuna mana cewa ashe shi jihadi baya yin amfani sai tare da riƙo da sauran ayyukan da'a. Ba za ka ce kawai kai mai jihadi ne, aikinka kawai in za a yi yaƙi da kafirai ka ɗauki takobi a je a yaƙi arna, wannan ka ce ya wadatar, ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba, ba sai ka yi zakka ba, ba sai ka yi karatu ba, ba sai ɗauki cewa jihadi kaɗai ya wadatar. A'a, jihadi ɗaya ne daga cikin hanyoyi na musulunci. Shi zirwatu sinamil islam wani abu ne da yake ɗaukaka musulunci, amma baya yin amfani sai tare da riƙo da sauran ayyukan ɗa'a. Masu son in sun yi jihadi, jihadin su yayi amfani. In aka ce jihadi kuma shine ƙoƙari. Kalmar jihadi tana nufin ƙoƙari. Ƙoƙarinsu wajen taimakawa musulunci yayi amfani, to sai sun riƙe sauran ayyukan ɗa'a. Allah ya bayyana wannan a cikin wannan ayar, wa ati'ullaha wa rasulahu, kuma ku yi biyayya ga Allah da manzansa. Bayan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, bayan ya yi umarni da jihadi a baya, in kun haɗu da makiya ku tabbatu, kuma sai ce kuma ku yi biyayya ga Allah da manzansa. Wannan ya nuna jihadin ba ya da amfani, ba zai yi amfani ba matuƙar ana saba wa Allah da manzansa. Matukar ana saba wa Allah da manzon Allah, to jihadin ba ya da wani amfani. Sai an kiyaye dokokin Allah sannan in an yi jihadi ya yi amfani. Jihadin da muke yi a Nijar na ƙoƙarin ƙwatar ƙasarmu da ƙwatar 'yancinmu da ƙwatar dukiyarmu da wane ne, dole sai mun haɗa da bin dokokin Allah. Idan muna son mu yi nasara, jihadin da muke yi ya amfane mu, to dole sai mun yi me? Sai mun haɗa da biyayya ga Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi shi za mu ƙoƙari a tambayi malamai. Duk abin da za a yi a tambayi malamai, Ya dace ko bai dace ba, abu ne da Allah yake so da manzansa ko ba haka ba. To sai a yi ƙoƙarin kiyayewa gwargwadon hali. To wannan shine zai sa in an yi jihadin a samu nasara, sannan kuma in an yi jihadin ya amfana da ku. Wala tanaza'u fatafshalu. Allah ya ce kada ku yi jayayya, to za ku tsorata ku tarwatse. Lafazin tanaza'u minan naz'i ne bi ma'anar jazm, shine fisgar abu, wa akhdhi shay'i, da karɓar abu daga hannun wani da ƙarfi. At-tanazu'u wal munaza'atu ma'anansa al mujazaba, ja'in ja. Suka ce ka anna kulla wahidin min al mutanazi'aini yuridu an yanzi'a ma inda al-akhar wa yalqa bihi. Kamar kowanne daga cikin abokanan jayayyar guda biyu yana son ya ƙwace abin da yake hannun dan uwansa ne ya jefar da shi. Lokacin da kake jayayya da mutum, yana ja kana ja, me kake so? Ka ƙwace abin da yake hannunsa. Shi ma kuma ƙoƙarin yake ya ƙwace wannan abin daga hannunka. To lokacin da kuke munaza'a da wani, kuke jayayya da wani akan wani abu, kowanne ja'in ja kuke yi, kowanne yana son ya kwaci abin daga hannun wani ne. Shi yasa ake kiran jayayya da almunaza'a. Abin da ake nufi da ita a nan da ake ce wala tanaza'u shine alqisam wal jidal wal ikhtilaf. Kada ku zama masu musu da juna, masu gardama da juna, masu sassaba wa juna. Al-mufdi ila al-fashli aw ad-daf, ay ad-daf, wanda wannan jayayyar abu ne da yake bayuwa, yake kai mutane zuwa ga tsorata da rashin nasara da kuma rauni. A duk lokacin da mutane suka tsaya suna musu da juna, suna jayayya a cikin wani al'amari, to za su saba ne. In sun saba kuma za su zama suna jin haushin juna, za su rarraba ne, kansu ne zai rarraba, zukatansu ne za su rarraba, rarrabuwarsu kuma zai haifar da rauni ne a cikinsu. Sai kaga sun yi rauni, abin da suke so su cimma na guri sai su kasa cin masa, sai su kasa cimma gurinsu. Ai wala taqtalifu fi ma bainakum, wala taqtalifu fi ma bainakum, kada ku sassaba tsakaninku, fatad'ufu, to za ku yi rauni, wa tajbunu, ku tsorata, an qitali aduwikum, daga yakar makiyanku. Tunda kuna ta jayayya, to ina maganin yaƙi kuma? Ku tsakaninku ma ba ku daidaita junanku ba, to ina maganin kuma yakan maki da yake gefe? Ku a tsakankaninku ma ba ku gane ma juna ba, ba ku fahimci juna ba. Wannan yana jayayya da wannan, wannan yana faɗa da wannan, wannan yana kiyayya da wannan, wannan yana gaba da wannan, wannan yana ma wannan hasada, wannan yana ma wannan hasada, wannan yana kuttu a kulle da kuttun wannan a zuciyarsa. Yaushe kuka magance matsalolin da suke tsakaninku, balantana ku tunkari na waje? Shi yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Ma'ana kowa ya zama manufarsa shine Allah da manzan Allah, kowa ya zama manufarsa shine neman lahira. Wannan shine zai haɗa kanmu akan igiyar Allah. Idan ya zama kai ka zo ne amma da nufin samun ɗaukaka, baka tare da mu. Idan ka zo ne da nufin samun wani matsayi, baka tare da mu. Idan ka zo ne don ka samu tiken shinkafa, ba tare da mu kake ba, baka tare da mu. Baka tare da mu. Ka zo ne don ka samu tiki na shinkafa, ba ma tare. Wanda muke tare da shi shine wanda ya zo ne dan Allah, dan ya saurari maganan Allah, ya saurari saƙon Allah, ya aiki da shi. To kanmu zai haɗu, za mu zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya, ya zama ba wani jayayya da saɓani tsakaninmu. To wannan ne zai sa mu yi nasara, mu yi ƙarfi, kuma maƙiya na waje mu fi ƙarfinsu. Komai za ka yi ya zama akwai ka sa manufar Allah, ya zama dan Allah kake yi. In dai wannan abin abu ne na addini, to ya zama dan Allah kake yin sa. Duk abin da zai kawo ka a wuri, in dai ya shafi addini a wannan gurin, to ya zama dan Allah ka zo. Ka zo ne dan neman yarda Allah, dan neman lada. Ba za ka ji haushi ba dan ka rasa wani abu na duniya. Ba za ka ji haushi ba dan ka rasa wani matsayi, ko ka rasa wata ɗaukaka, ko wani matsayi da ka nema baka samu ba. Wannan ba zai sa ka ji haushi ba ka koma kana yaƙar abun, ka koma kana faɗa da abun, kana yaƙarsa saboda baka samu wani matsayi a cikinsa ba. To duk wanda yake yin haka, to kaga baya daga cikin masu biyayya ga umarnin Allah a wannan fagen da Allah ya ce wala tanazau fatafshalu, kada ku yi jayayya da juna, za ku rarraba, za ku tarwatse, ƙarfinku kuma zai tafi. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kowa ya tsarkake zuciyarsa, ya zama dan Allah kake yi, ba manufa a zuciyarka sai Allah, sai neman lahira, sai neman aljanna. Duk abin da zai biyo bayan wannan ba zai cutar da kai ba. In an baka dukiya malala gashin raƙumi, matuƙar dan Allah ka zo, wannan dukiyar ba za ta cutar da kai ba. In an baka take 10, Wannan ba zai cutar da kai ba in dai dan Allah ka zo, ba zai cutar da niyyarka ba, dan ba shi ya kawo ka ba, ka zo ne dan Allah. Shi kuma Allah sai ya koro maka wannan alkhairin, saboda ya kalli zuciyarka ya ga dan shi kake yi, sai ya sa ka samu. Wanda ya zo dan abu ma kuma sai ya rasa, sai ya bi babu, ba ladan ba tiken, ya bi babu kenan. Amma ka zo dan Allah, in ma ka rasa tiken to ka tsira da me? Ka tsira da ladan. To ga a nan ana zargin saɓani, ana kuma hani game da rarrabuwa da jayayya da juna. Akwai mutanen da su ɗabi'arsu ne kawai su saba, shi khalif tu'raf. In dai al'umma za su taru su yi nan, wallahi shi nan zai, shi haka kawai ɗabi'arsa take. Wannan baya daga cikin mutanen kirki da ya kamata ka ci gaba da mu'amala da shi. In ka ga irin wannan, ƙaurace masa kawai. Duk mutumin da kaga in an haɗu gaba ɗaya jama'a gaba ɗayan su ranka takab ɗinsu sun yi nan, amma shi ana zuwa gurinsa shi nan zai yi, to wannan kawai ka raba gari da shi, ba abokin tafiya ba ne ba. Ko kun ci gaba da tafiyar, tafiyan ba za ta ɗore ba, ba za ta ɗore ba. Ko kun ci gaba da tafiyar, ba za a je ko ina ba, za ta tarwatse. Saboda shi ra'ayinsa baya son kai ya haɗu. Kuma duk wanda kaga baya son kai ya haɗu, to baya da gaskiya, azzalumi ne. Domin in kai ya haɗu to za a hana zalunci ne. In kai ya haɗu to za a yi bincike, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. To shi in kai yana rarrabe, shine zai tsare gida, ya riƙa muzurai, ba iso a zo a tambaye shi ba ya aka yi. Saboda ina gaba da kai dai baka isa ka zo ka tambaye ni ya aka yi kuɗin nan da suka yi saura bayan an yi kaza, ya aka yi da su. Ina gaba da kai, ba za ka zo ka tambaye ni ba. Kuɗin nan da suka yi saura akan kaza, kuɗin nan na kaza ya suka shiga, ina suka shiga, kuɗin nan da wane ya bayar ina aka sa su. Ba za a zo a tambaye ka ba tunda muna gaba da kai, tunda kana gaba da ni ba ma magana. Wannan fa shine dubarar duk wanda kaga yana irin wannan ɗabi'ar. Zaluncin da yake yi ne baya son a yi bincike, baya son a sa masa ido. In yaga kana dan sassa ido cikin abubuwa da yake na zalunci, to zaka ga ya ɗauki gaba da kai, shi ba za a taɓa shiryawa da shi. Ɗabi'ansa kawai shi ne jayayya da ja'in ja, a yi nan shi ya yi nan. Wani saboda yana ganin hanyar da aka ɗauko ba mai gyaran shi ba ce, ko da mai gyaran addini ce, tunda shi ba ta gyara shi ba zai yarda da ita ba, saboda ba dan Allah yake yi ba. Wani kuma yana ganin hanyar da aka ɗauko ɗin nan bai da tabbacin za ta gyara shi ko ba za ta gyara shi ba, to ba zai ba da goyon baya ba, saboda rashin tabbas. An ba da shawara a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ga abin da muka tsara, an zauna an tsara kaza da kaza da kaza ake so za a yi, ga amfulwa. In ya duba ya ga abin da bai gyara shi a zahiri, wannan tabbas in aka aiwatar da shi ba zai gyara ni ba, to a nan take zaka ya ce bai yarda da wannan ba. Ba wai dan bai gyara addini ba, sai dan bai gyara shi shi. Sannan idan ya duba ya ga wasu abubuwan da su bai sani ba, shin za su gyara shi ko ba za su gyara shi ba, zai ci amfaninsu ko ba zai ci amfaninsu ba, shi ma sai ya ƙi yadda da su, saboda yana jin tsoron kar a zo ba zai ci amfaninsu ba. To shi sai ga ɗabi'arsa ita ce wannan, duk abin da za a tsara zai zo ya rushe shi. To haka ɗabi'ansu take, irin wannan duk inda suke tafiyan ba za ta yi kyau ba. Duk inda suke to ba da za a yi a same su a cikin wata tafiya kuma a ga haske cikin wannan tafiyar. Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Wanda ya nuna cewa ja'in ja yana kai mutane zuwa ga rarrabuwa, rarrabuwa kuma tana raunana al'ummar manzon Allah. Shi yasa ya ce kada ku yi jayayya, za ku tarwatse, wa tazhaba rihukum, sai daulan ku da ƙarfin ku sai ya tafi. An samu hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya aike shi da shi da Mu'az bin Jabal zuwa ƙasar Yaman. Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da manzon Allah ya aike shi da shi da Mu'az bin Jabal, sai ya ce musu yassira wala tu'assira, wa bashira wala tunaffira, wa tawa'a wala takhtalifa. Yace ku wato ku sauƙaƙa al'amari, ku sauƙaƙa, kada ku tsananta. Ba a son tsanantawa a cikin al'amari. Yassira wala tu'assira, duk abin da aka tsananta sai ya gallabi wanda ya tsananta shi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, ba wani da zai tsananta addini sai ya rinjaye shi. Yassira wala tu'assira, ya ce ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Yace wa bashira, ku riƙa yi wa mutane albishir kuna janyo su, wala tunaffira, ku daina kore mutane ta hanyar mugun halinku, ku daina kore mutane ta hanyar mummunan ɗabi'anku da mummunar al'ada da ɗabi'a da mugun hali da baƙin ciki da nunkufarci, mutane su riƙa barin guri dan ku. Kar ka zamo haka a cikin al'umma, mutumin da in kana guri mutane za su watsi saboda mugun halinka.
Me amfanin ka cikin al'umma? So ake ka zama mai janyo mutane zuwa ga addinin Annabi, zuwa ga addinin Allah, ba mai korar mutane ba. A same ka da kyakkyawar mu'amala, a same ka da kyawawan halaye, a same ka da gaskiya, a same ka da amana, a same ka da alkawari, da sakin fuska, da magana mai daɗi ga mutane, da janyo hankalin mutane. Haka ake so a same ka. Annabi ya ce musu wa bashira wa la tunaffira wa tawa'a, ku zama masu yi wa junanku biyayya, masu samun haɗin kai tsakaninku, wala takhtalifa, kada ku zama masu sassaɓawa. Hadisi na Bukhari da Muslim da manzo Allah ya aike su, kar ku zama masu sassaɓawa, domin saɓani to zai sa ku tarwatse, zai sa ku kasa fahimtar juna, har abin ya kai ga watakila fushi da juna, wannan kuma zai rage muku ƙarfi. A nan ana nuna mana cewa mafi girman sabubban da suke janyo jayayya shi ne gabatar da maslahar ka ta kan kanka akan maslahar addini. Duk inda kaga ana jayayya, duk inda kaga ana jayayya, to akwai wanda ya gabatar da maslahar kansa akan maslahar addini. An zo da abin da yake maslaha ne ga addini, shi ya gabata gyara shi, ba zai yadda ba. Sai kaga ana ta jayayya, ya ƙi yarda, ya ƙi yarda. A zo a yi bayani ga hujjoji balo-balo, amma billahi lazi ba zai yadda ba. Saboda me? Saboda babu maslahar kansa a cikin wannan abu. Mafi girman sabubban da suke janyo saɓani da jayayya, taqdimul masalih shakhsiyya wal aghrad dunawiyya, gabatar da maslahohinka na kan kanka da manufofin duniya alal masalihil amma, akan maslahohi na gaba ɗaya. Wannan kuma shine mafi girman bala'i wanda kowane sharri yake tunkaro musulmi ta wannan hanyar. Ita ce ƙofa ta bala'i mafi girma da duk wani sharri da zai tunkaro musulmi, to ta wannan ƙofar yake shigowa. Duk wani sharri da zai tunkaro al'ummar musulmi, to yana shigo su ne ta ƙofar jayayya da juna da za su. Ita kuma jayayya da junan, abin da yake janyo ta taqdimu masalihi shakhsiyya, gabatar da maslahar kan kanka, wal aghraj dunawiyya, da gabatar da manufofin duniya, alal masalihi amma, akan maslahohi na al'umma gaba ɗaya ko akan maslaha ta addini. Ya zama kanka kai ka sani, ba mutane ba, al'umma ba. Kanka kaɗai ka sani, ba al'umma ba. Kanka kaɗai kake damuwa da shi, ba addini ba. Addini baya gabanka. Me zaka samu, wannan shine a gabanka. Ɗanteranka, menene ka sanka, menene rabonka, me zaka samu a ciki, wannan shine tunaninka. To duk wani bala'i da yake cutar da musulmai ta irin wannan hanyar yake kusowa. Allah ta'ala ya ce wala tanaza'u fatafshalu, kada ku yi jayayya da juna, to za ku tsorata, wa tazhaba rihukum, sannan ƙarfin ku zai tafi. Malam Alusi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa tazhaba rihukum, qala al-Akhfash, malam Akhfash ya ce ar-rihu musta'aratun lid-dawla, kalma ce da aka are ta ana nufin daula, sai daulan ku ta tafi ta musulunci, li shubhiha bima fi nufu bima li shubhiha biha fi nufuzi amriha wa tamashihi, saboda iska tana kama da daula wajen zartar da al'amarinta da gudanar da shi. Yadda zaka ga iska tana ɗauko girgije ya zo ya ruwa, iska tana gudanar da al'amarinta, ta ɗauki wannan ta kai shi nan, to haka daula ita ma take gudanar da al'amarinta. Shi yasa aka ambaci iska ana nufin daula. Yace wa min kalamihim, yana daga cikin maganganun Larabawa sukan ce habbat rihu fulan, habbat rihu fulan, ai iza dalat lahu daula, idan daula ta masa daɗi, yana cikin daula, ya samu matsayi a cikin daula, ya zama babban mutum a cikin daula, sai a ce habbat rihu fulan, iza dalat lahu daula wa jara amruhu ala ma yurid, idan al'amarinsa yana gudana yadda yake so, sai a ce dalat lahu daula. Sannan akan ce rakadat riyahuhu, aka ce rakadat riyahuhu, wancan habbat riyahu fulani, wannan kuma rakadat riyahuhu, iskansa ya kwanta. Iza wallat anhu wa adbara amrahu, idan al'amarinsa ya sukurkuce, ya zama ba kowa ba, ba da komai, ba da kowa, ba da wani matsayi, al'amuransa ba sa gudana yadda yake so, sai a ce rakadat riyahuhu, ma'ana iskansa ya kwanta. Amma aka ce habbat riyahu fulan, ma'ana al'amuransa suna gudana yadda ya kamata. To da Allah ya ce wa tazhabu rihukum, wa tazhaba rihukum, ma'ana ƙarfinku da daulan ku zai tafi. Wani mai hikima yake cewa idza habbat riyahuka faqtanimha fa inna likulli khafiqatin sukunu.
Wala taqfal ala al-insani fiha, wala taqfal ala al-ihsani fiha, fama tadri sukunu mata yakunu. Yace idza habbat riyahuka faqtanimha, idan al'amuranka suka daidaita, komai ya tsaya maka, mulki ne ya tsaya, dukiya ce ta kwanta, duk wani matsayi da ake nema Allah ya baka, ilimi ne Allah ya baka, faqtanimha. Kaga sai ya ce idza habbat riyahuka, lafazin riyahuka din yana nufin al'amuranka na addini, na abin na duniya. Mulkinka ne ya tsaya, dukiya ce Allah ya baka, ilimi ne Allah ya baka, matsayi ne Allah ya baka, faqtanimha, to ka ribaci wannan. Fa inna likulli khafiqatin sukunu, ka sani duk wata tuta mai kadawa wata rana tsayawa za ta tare na kadawa. Duk wata tuta, wani darapo da kaga iska yana kada shi, to wata rana zaka ga ba iskan, sai kaga darafon haka lagab baya kadawa saboda babu iska. Wala taqfal anil ihsani fiha, ce kada ka gafala daga kyautatawa a duk lokacin da al'amuranka suka daidaita. Dukiya ce Allah ya baka, matsayi ne Allah ya baka, ilimi ne Allah ya baka, mulki ne Allah ya baka, ce kada ka gafala daga ihsani. Kai ƙoƙari kaga ka kyautatawa al'umma, musamman wanda suke zagaye da kai. Fama tadri sukunu mata yakunu, domin baka san sukun din, natsuwar yaushe zai kasance ba. In mulkin ne, baka san yaushe za a ƙwace ba. Akwai wanda yau yana kan mulki, baya tsammanin kafin gobe mulkin nan ya kubuce masa, baya taɓa wannan tunanin, amma kuma kafin gobe sai ya tashi ba mulkin. Dukiya ma haka, da duk wani matsayi da Allah zai ba wa mutum, zaka samu Allah yakan iya ƙwace wannan matsayi, ko kuma shi Allah ya karɓe shi. In ma matsayin ba a ƙwace shi ba, kai sai Allah ya ƙwace ka, ma'ana ya kashe ka. Kaga shikenan magana ta kare, baka ribaci wannan alkhairi da Allah subhanahu wataala ya ni'imta ka da shi ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa tazhaba rihukum, ay wa takhura quwakum wa tanhalla azaimukum. Dan haka kada ku yi jayayya da juna, za ku rarraba, za ku yi rauni, ƙarfinku ya tafi, ai wa takhura quwakum, ƙarfinku zai tafi, wa tanhalla azaimukum, duk wani ƙarfin zuciya da kuke da shi zai kwance. Fala tantasiru bi sababi tanazu'ikum, ba za ku taɓa nasara ba saboda jayayya da kuke, ba za ku taɓa nasara ba. Wannan ya nuna cewa ashe ita jayayya a lokacin da ya kasance sha'aninta yana kai mutane zuwa ga saɓani. Duk inda aka samu jayayya sai an samu saɓani, wanda kuma wannan al'amari ne da yake cikin fitra. To sai Alkur'ani ya shimfiɗa bayani daki-daki, ya bayyana mana munin jayayya, ya bayyana mana muni na jayayya da kuma mummunan tasirin jayayya da juna. Aka zo da tafri'i da fa'un, waja'a bit tafri'i bil fa, wajen tafri'in aka zo da fa'un, aka ce fatafshalu, da aka ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya da juna, da Allah ya ce kada ku yi jayayya da juna, fatafshalu, sai aka sa fa'un, aka ce fatafshalu. Wannan fa'un din ta tafri'i ce, aka zo da fa'un, fatafshalu wa yadhhaba rihukum, saboda mai a tsoratar game da wa'annan al'amura guda biyu. Al'amura ne guda biyu wanda abu ne sananne a wajen duk mai hankali. Wa'annan al'amura guda biyu suna kai mutane zuwa ga mummunan yanayi, suna kai mutane zuwa ga mummunan hali, wanda shine alfashlu wa zahabur rih. Jayayya tana kai mutane zuwa ga munanan abubuwa guda biyu, alfashlu wa zahabur rih. Za su tarwatse, su rarraba, su yi rauni, sannan ƙarfin su ya tafi, daular su ma ta faɗi. Wasu dauloli na musulunci an rusa su ne ta dalilin jayayya da 'yan masarautar suka yi ta yi tsakanin junansu, jayayya ta shugabanci. Wannan shi ya janyo aka rusa daular nasu gaba ɗaya. Wannan jayayyar ita ta janyo musu rauni, sai a haɗa baki da makiyinka sai a ci nasara akan. Wani mai hikima yake so ya nuna wa 'ya'yansa muhimmancin haɗin kai, ya ɗauko daman itace ya ce su karya, suka kasa karyawa. 'Ya'ya guda 10, kai karya, ya kasa karya su. Sai ya kwance damun, sai ya riƙa ba su itacen da ɗaya ɗaya ɗaya. Ya samu ƙaramin yaron da an ba shi ice ɗaya sai ya karya shi, ya ba shi na biyu ya karya shi. Ko da aka jima duk ya kakkarya itacen ya zubar. To kaga amfanin haɗin kai. Lokacin da itacen suke haɗe wuri ɗaya a ɗarme, suke tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku duka kun kasa karya su. Amma yanzu da aka kwance igiyar ko suka aka rarraba su da juna, kaga da ɗaya ɗaya an bi su da an karya su.
To haka musulmi suke samun kansu cikin irin wannan hali. In kun rarraba da juna, ba ku da fahimtar juna, ba ku ƙaunar juna, saboda wani ɗan abin duniya da bai taka karya karya ba, saboda wani ɗan matsayi, kuna jayayya da juna, sai a zo a haɗa kai da maƙiyinka kai a ci nasara a kanka. Shi ma ɗin sai a zo a haɗa kai da wani maƙiyinsa a ci nasara a kansa, sai a bi ku ɗaya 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 kafin ka ce mai an rusa musuluncin gaba ɗaya. Muhimman wato haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci a cikin musulunci. Lokaci yayi, anan za mu tsaya. Jumlan wasbiru inna Allaha ma'as sabirin shine cikon abu na biyar, wanda duka suna daga cikin mabuɗai na nasara. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kansa. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.